الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Laraba, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 27 ga watan uku, shekara ta 2023 da 24 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka da karatun Alƙur'ani, kuma don ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Idan ba manta ba, a jiya mun je ƙarshen Suratul Dur. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon Suratul Najmi. A Suratul Najmi ita ce sura ta 53 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Idan an faro lissafi daga sama, ita ce sura ta 53. Wannan sura, sura ce makiyya, sura ce wadda aka sabkar ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin ya hijira daga Makka ya koma Madina. Tana da ayoyi 62, ayoyi 62. Ta samu wannan suna na Suratul Najmi, An-Najmi, daga aya ta farko a cikin wannan sura, inda Allah ya ce wan najmi idha hawa. To daga nan ne ita wannan sura ta samu sunanta. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban saƙon da ke cikin wannan sura ko kanin labaranta, shine tanzihur rasula sallallahu alaihi wasallama amma la yaliqu bihi wa ithbatu sidqihi fi ad-da'wati ila at-tauhid. Wannan sura, babban saƙon da ke jikinta ko jigonta, tana tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga duk abin da bai dace gare shi ba, da kuma tabbatar da gaskiyar manzon Allah a da'awarsa zuwa ga kaɗaita Allah, cewa wannan da'awar ta manzon Allah gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi. Sannan sura za ta tabbatar mana cewa duk wani addini wanda ba addinin Musulunci ba, to abu ne wanda aka ƙirƙiro da shi, ƙage-ƙage ne wanda masu wannan addinin suka ƙirƙiro. To wannan shine jigon saƙon wannan sura mai albarka. Al-Imam al-Bukhari ya yi ruwaya a cikin littafinsa Sahihul Bukhari, wanda al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan hadisin shi ma a cikin tafsirinsa daga Imam al-Bukhari, wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Mas'ud ya ce awwalu suratin unzilat fiha sajada wan najmi. Qala fasajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa sajada man khalfahu illa rajulan ra'aytuhu akhadha kaffan min turabin fasajada alaihi, fara'aytuhu ba'da zalika qutila kafiran, wa huwa Umayya ibn Khalaf. Abdullahi dan Mas'udin ya ce surar da Allah ya fara shar'anta sujjada a ciki, kun san akwai surori masu sujjada. To ya ce sura ta farko a cikin duka surorin Alƙur'ani wadda sujjada ta zo a cikin wannan surar, ya ce ita ce Suratul Najm.
Abdullahi dan Mas'udin ya ce lokacin da wannan sura ta sabka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya karanta sura a Ka'aba, a filin Ka'aba. A lokacin akwai musulmai tare da shi, akwai ma wanda ba musulmai ba. Da ya zo kan ayar sujjada din ya karanta ta, sai manzon Allah ya faɗi ya sujjada. Duk musulman da ke wurin da kafiran da ke wurin, kowa bai san lokacin da ya faɗi ya sujjada ga Allah ba. Allah da Mas'ud ya ce banda mutum ɗaya. Shi wannan mutumin ya ce na gan shi da idanuwa na, bai faɗi ya sujjada ba, amma ya ɗauko dutse ya kai goshinsa a madadin sujjada ɗin. Ya ce kawo wannan mutumin na gan shi da idanuwa na an kashe shi kafiri a wani yaƙi daga cikin yaƙoƙin da aka yi, yaƙin Badar. Ya ce wannan mutumin ba kowa ba ne ba, shine Umayya ibn Khalaf a cikin manyan kafiran Makka. Al-Imam al-Bukhari ya sake ruwaitowa da Imam Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i cewa innahu Umayya ibn Khalaf fi hadhihi riwaya mushkilun, fa innahu qad jaa min ghairihi, min ghairi hadhihi tariq annahu Utba ibn Rabi'a. Shi akwai ruwayar da aka ruwaito cewa Utba dan Rabi'a ne, ba Umayya ibn Khalaf ba. Da haka wannan sura ce wadda yake tana da falala ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta ta a waɗansu daga cikin sallolinsa kamar yadda aka ruwaito a hadisai daban-daban. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci a cikin abin da za mu fassara na wannan sura, ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji cikinta na daidai, ya sa wannan sura ta cece mu gobe kiyama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
Na'am.
ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Na'am.
علمه شديد القوى.
Allah subhanahu wata'ala ba da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wan najmi idha hawa, na rantse da tauraro, idha hawa, a lokacin faduwarsa, a lokacin faduwarsa. A nan Allah mai girma da ɗaukaka ya rantse da tauraro. Annajmi da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa tauraro ake nufi. Akwai waɗansu zantuka wanda suke ambatan wani abu daban ba tauraro ɗin ba, amma dai kamar yadda na ambata, mafi yawa daga cikin manyan malaman tafsiri sun tafi akan cewa tauraro ake nufi. Ibn Abi Najihin yana cewa Mujahid, babban almajirin Abdullahi dan Abbas kuma babban malamin tafsirin nan na Alƙur'ani, ya ce yani bin najmi as-surayya, shi ya tafi akan cewa tauraro ake nufi. Sannan tauraron ma ya ce akwai wani tauraro da ake ce ma as-surayya, to shine Allah ya rantsuwa da shi idza saqatat ma al-fajr, a daidai lokacin da take faɗuwa ko take bacewa a daidai lokacin da alfijir yake ketowa. A mun san taurari idan alfijir ya keto, gari ya haske, duk sai su bace. Shine faduwar tauraron da ake nufi a daidai lokacin da yake bacewa ɗin nan. To Allah ta'ala ya yi rantsuwa da shi a wannan lokacin. Wa kaza ruwiya an Ibn Abbas wa Sufyan as-Sauri wa iktarahu Ibn Jarir wa za'ama as-Suddi annaha az-Zahra. Wannan cewa tauraron Thurayya ake nufi, haka aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da Sufyan as-Sauri. Sannan Shaykhul Mufassirina, babban malamin tafsirin nan Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa ya tafi akan cewa wannan tauraron shine ake nufi da annajm. Amma Imam Suddi ya tafi akan cewa tauraron ake nufi, sai dai shi ya tafi kan cewa az-zuhuratu ake nufi. Akwai wani tauraro da ake ce ma zuhura, wanda Hausawa muke ce ma zara, zara matan wata. To ya ce shine watan da ake nufi, ko shine tauraron da Allah ta'ala ya yi rantsuwa da shi. Wannan shine magana ta farko, cewa tauraro ake nufi. Tauraron kuma an faɗa, waɗansu suna ganin al-thurayya ne, wasu kuma suna ganin az-zuhuratu ne. Magana ta biyu wadda aka karɓo daga Dhahak, shi Dhahak yana cewa wan najmi idha hawa a nan shine ana nufin idza rumiya bihi shayatin, idza rumiya bihi shayatin, ana nufin lokacin da aka harbi shedanu da taurari. Akwai waɗansu taurari na musamman da Allah ya yi wanda suke jifar shedanu in sun je in sun yi ƙoƙarin sato ji daga sama. Shine abin da Hausawa suke ce ma mashi ɗin nan, mashin Allah. Idan ka ga wannan mashin ya tafi, mai da Bahaushe ke ce masa wani tauraro ne ya fashe, sai wannan wutar ta fita daga cikin tauraron nan, sai ta kai ma shedanu farmaki. Shedanu ne wannan aljannu, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wai sai sun je bangon sama su jiyo mi Allah yake faɗa wa mala'iku abin da za a yi. To in suka je sato jiyun nan, sai Allah ya halicci waɗannan taurari don su dinga kai musu farmaki. To shi Dhahak ya ce annajmi a nan ana nufin wannan tauraron in ya fashe ya kai wannan farmakin. Haka shi Imamu Dhahak yake cewa abin da ake nufi da annajmi idza hawa kenan. Magana ta uku an karɓo daga Amash an Mujahid, daga Mujahid a ƙauli na biyu, fi ƙaulihi wan najmi idza hawa, cewa wan najmi idza hawa, sai ce ayani alqur'anu idza nazala. Yace alqur'ani ake nufi a lokacin da ake yi wahayin shi daga sama. Ai kaga daga sama ake saukowa da shi. To sai ya ce annajmi a nan alqur'ani ake nufi idza hawa, lokacin da ake kawo wahayinsa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine magana ta uku. To cikin waɗannan maganganun, kamar yadda na ambata, mafi rinjayen malamai sun tafi cewa ana nufin tauraro ne, shine lokacin da yake faɗuwa a daidai lokacin da alfijir yake fita. Allah subhanahu wata'ala ya rantse da shi a daidai wannan gaba ta shi tauraro ɗin. To menene jawabul qasmi? Menene jawabin wannan rantsuwa da aka yi wanda Allah ya yi? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya ce abokinku ko mutunanku, yani Muhammad alaihi salatu wassalam, bai karkace ba ko bai bace ba anil hidaya, daga shari'a, wa ma gawa, sannan kuma bai ƙetare iyaka ba, bai yi ɗagawa ba. A waɗansu malamai suna cewa addallu da algawa bambancinsu shine shi abdalala shine mutum ya ɓace akan rashin sani, amma shi algawa ko gawa shi kuma shine mutum ya ɓace alhalin ya sani, ya san ga gaskiya nan, sai ya take wannan gaskiyar ya ƙibinta. To shine bambancinsu. To duka biyun nan ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da ya zo ya ce Allah ya aiko shi, ba ɓacewa ya ba. Da ya zo ya ce Allah ya aiko shi, ba karkacewa ya ba, yana kan tafarki na daidai da ya ce Allah ya aiko shi. Wa ma yantiqu anil hawa, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce baya faɗar wani abu a bisa son zuciyarsa, baya faɗar wani abu a bisa son zuciyarsa. Ai ma yaqulu qawlan an hawa wa garazin, manzon Allah bai faɗar magana kawai haka nan saboda son zuciyar shi, ai hawa nafsihi, dan son zuciyarsa. Manzon Allah baya haka. In huwa, Illa yuha illa ma yu illa wahayin yuha. Allah ce duk abin da ka ji manzon Allah ya faɗa, to wahayinsa aka yi masa, ilaihi, zuwa gare shi. Ai inna ma yaqulu ma umira bihi yuballighuhu ila an-nasi kamilan muwaffiran min ghairi ziyadatin wala nuqsanin. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, an umarce shi ya faɗa ne. Kuma idan zai faɗa, yana faɗar wannan abin cikakke, baya tauyewa, baya ƙarawa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya malamai suke kafa hujja da wannan gabar a cikin wannan ayar, cewa wannan yana nuna mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma wahayi ne daga Allah. Domin ce baya faɗar wata magana face abin da ya zama wahayi. To manzon Allah kuma shi ya faɗi hadisai, kun ga kenan ya zama mi? Ya zama wahayi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa, to Allah subhanahu wata'ala ne ya ce ya faɗa. Kamar yadda a ayoyi da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu shaida ta cewa a bi shi, idan an bi shi kamar an bi Allah ne. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, da makamantansu. Akwai hadisai da dama wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuni da cewa kamar yadda aka bashi alqur'ani, to kuma haka aka bashi sunna, haka aka bashi hadisai yake faɗar su tare da alqur'ani. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayin abu biyu aka yi mai: an mai wahayin alqur'ani, sannan kuma an mashi wahayin sunna. Wajibi ne duk musulmi na ƙwarai, duk musulmin da ya yarda da Allah, ya yarda da alqur'ani, ya yarda da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne akan musulmi. Kuma addinin musulunci ba zai yi a aikata shi ba idan ba a haɗa alƙur'ani tare da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Dole sai an haɗa su. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ga baya faɗar wani abu na son zuciya sai abin da yake daidai, sai abin da yake gaskiya daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Ba wai a abin da ya shafi addini ba, a ko a wasa haka manzon Allah yana yin ba'a wani lokaci, yakan yi barkwanci. To ko a barkwanci manzon Allah bai faɗa sai gaskiya. Ko a barkwanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗar wani abu sai abin da yake gaskiya. Yana cewa la aqulu illa haqqa, ba da faɗar wani abu face abin da yake gaskiya. Wata mata ta zo, tsohuwa ce, manzon Allah ya ce mata tsohuwa ba ta shiga aljanna. Wasa ne manzon Allah yake mata. Sai hankalinta ya tashi, sai manzon Allah ya ce a ba haka nake, abin da nake nufi ba za a shigar da mutum aljanna ba yana da shekarunsa na tsufa, sai an rage mai shekaru an maido shi mai ƙananan shekaru. Shine abin da manzon Allah yake yi. Kaga wasa manzon Allah ya mata, amma shi kansa a cikin wasan magana ce ta gaskiya manzon Allah ya faɗa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Wannan shine abin da zai ba mutane aminci su yadda da duk abin da manzon Allah ya faɗa musu cewa daga wajen Allah ne, wahayi ne, babu son zuciya a ciki. Kamar yadda dama aka ce mana surar za ta tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin da'awarsa ta kira zuwa ga tauhidi. Da haka duk abin da manzon Allah ya faɗa, to wannan tabbas saƙo ne wanda ya zo daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. To mun ji shi manzon Allah da ake kawo masa saƙon cewa mai gaskiya ne, baya faɗar wani abu sai na son zuciya, sai abin da yake gaskiya, sai abin da aka ce masa. To shi wanda yake kawo saƙon kuma gare shi fa, sai Allah ya ce allamahu.
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى.
Allah mai girma da ɗaukaka yake ba mu yake gaya mana cewa allamahu shadidul quwa. Allamahu, wanda ya sanar da wannan, wanda ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'anin nan, shadidul quwa, mala'ika ne wanda wannan mala'ikan yana da tsananin ƙarfi. Shine mala'ika Jibril, yana da tsananin ƙarfi.
Shine mala'ika Jibril alaihi salam. Kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka a cikin suratul Takwir ya tabbatar da haka. Innahu laqawlu rasulin karim. Sai ce zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in thumma amin. Innahu, alqur'anin ne ya ce laqawlu rasulin karim, magana ce ta wani dan aike mai karamci mai girma, shi ne mala'ika Jibril. Sai a can Allah ce zi quwwatin, ma'abocin ƙarfi ne, inda zil arshi makinin, sannan a wajen Ubangiji mai al'arshi amintacce ne shi, muda'in thumma amin, shi abin yi maɗa'a ne, sauran mala'iku suna masa da'a, sannan kuma thumma amin, amintacce ne, don haka baya ha'inci in Allah ya aiko shi da saƙo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa mala'ika Jibril ke kawo manzon Allah alƙur'ani, kuma mala'ikan nan aka ce mai ƙarfi ne, to wannan yana fa'idantar da cewa in Allah ya aiko shi, to babu wani shedani wanda ya isa ya tare shi ya ƙwace wannan saƙon, da haka saƙon ya ƙi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani shedani wanda zai iya tare shi ya canza saƙon, ya ba shi wani saƙo daban ya kawo don ya fi shi ƙarfi. Ba wanda ya isa ya tare shi. Da haka in ya ɗauko saƙo daga wajen Allah sai ya dire shi gaban manzon Allah. Sannan zumirratin, sannan kuma mai kyawun gani ne. Waɗansu malamai kuma suka ce ana nufin ƙuwatin wa shidda, ta'kidi ne, ƙarin cewa dai shi mai tsananin ƙarfi ne. Waɗansu kuma suka ce a zumirra yana da kyawun gani, yana da kyawun gani, ai manzarin hasanin, yana da kyawun gani. Haka kata da yake cewa ai zu khalqin dawilin hasanin, mala'ika ne wanda yake ma'abocin halitta mai kyawu. To shine yake kawo wannan sako zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yanzu nan Allah ta'ala yana gaya mana alƙur'anin nan ga hanyar da ya fa yake zuwa gare mu. Yana zuwa ga manzon Allah ne, manzon Allah ya karantar da mu. Wanda ke kawo shi wajen manzon Allah mala'ika ne. Dan a tabbatar ma hanyar da alƙur'anin ya bi ya zo gare mu, to hanya ce wadda an tsaftace ta da aminci, ta yadda wani abu na saƙon da ba daga wajen Allah yake bai yiwuwa ya shigo. Shi wanda aka kawo ma mai gaskiya ne, mai aminci, bai ma faɗar magana sai abin da Allah ya ce ya faɗa. Shi wanda ya kawo amintacce ne har a wurin Allah, sannan kuma ga ƙarfi, wani bai iya tare shi ya karɓi wannan saƙon. To kaga an samu me? An samu aminci, an samu security na wannan saƙo daga wajen Allah yake, babu canji a cikinsa. Mun fahimci wannan? Akwai waɗanda shedanin mutane wanda suka yi da'awar cewa akwai yiwuwar in mala'ika Jibril ya taho da wahayi a tare shi, wai a canza wannan wahayi. Akwai wanda suka yi wannan da'awar. Cikin wanda suka irin wannan da'awar na baya-bayan nan akwai wani mutumin ƙasar Indiya, ana ce mishi Salman Rushdie. Asali musulmi ne, daga baya ya ridda. Asalinsa mutumin Indiya ne, amma yana zaune a Ingila, a London yake zaune. Ya rubuta wani littafi nashi ya sa mai suna The Satanic Verses da Turanci, wai ayoyin shedan. A cikin wannan littafi ya yi da'awar cewa ya gano waɗansu ayoyi na Alƙur'ani wanda waɗannan ayoyin ba Allah ya turo su ba. Me ya faru? Wai mala'ika Jibril ya taho ne, waɗansu shaidanu suka tare shi, suka canza mai waɗansu ayoyin, ya zo ya kawo manzan Allah. Da aka sai ya kira su da ayoyin shaidan, ya fito da waɗansu ayoyi ce su ne ayoyin da yake nufi. Kaga wannan yana ƙaryata wannan mutumin. Ya zo ya rubuta wannan littafin, littafin ne baƙin jini a duniya, ya ƙi saiduwa. Sannan shi kuma ya shiga cikin wata irin razani da tsoro, har ya mutu yana cikin tsaro, don ana ganin cewa za a iya kashe shi ko wani abu kamar haka da. To kaga irin wannan da'awar ita ce Allah subhanahu wata'ala yake korewa a nan. Allah ya sa mu dace. To bayan nan sai ce ni
ثم دنا وهو بالأفق الأعلى.
Lala ɗan gyara mu.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Ta ɗauka yanzu. Yawa lafiya. To Allah subhanahu wata'ala ya ce allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. To a nan sai Ubangiji ta'ala ya kawo mana labarin ganin da manzon Allah ya yi wa mala'ika Jibril a siffar shi ta mala'iku, da kuma yadda ya kawo masa wahayin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala a nan yana son ya tabbatar mana da cewa manzon Allah ya ga mala'ika Jibril. Da haka tunda ya taɓa ganin shi, ya waye da shi, ya san shi, duk lokacin da wani abu ya zo masa ba mala'ikan ba zai iya ganewa, zai iya gane cewa ba shi ba ne ba mala'ikan da ya zo wurinsa. Da haka Allah ta'ala ya ce zumirratin fastawa, mala'ikan nan ma'abocin ƙarfi ne ko ma'abocin kyawo ne. Sai ya ce fastawa, ya daidaita shi mala'ikan lokacin da manzan Allah ya gan shi kenan. Wa huwa bil ufuqil a'la, a ina ya daidaita? Ya daidaita a lokacin yana saman sasannin samaniya. Ufuqil a'la shine mabar inda rana take bullowa daga sama. To daidai nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibril a sama, girmansa ya rufe duniya gabaki ɗaya. A nan ya fara hango shi. Wa huwa bil ufuqil a'la, yana sararin sama, daga sama haka ya hango shi. Summa dana, sai wannan mala'ikan yana matsowa, yana matsowa, fatadalla, yana matsowa, yana matsowa, har sai da ya kasance fakana qaba qausaini aw adna, har sai da ya zamanto ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance tsakaninsa da manzon Allah bai fi qausaini ba, kamu biyu, aw adna, kai ko ma abin da bai kai kamu biyun ba, ya zo gab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da ka hango tun daga nesa, tun daga sama, yana matsowa, yana matsowa, har ya zo kusa da kai. A ya kamata a ce ka mai wayewar da ko gobe ka ƙara ganin shi za a gane shi. To da ya zo kusa da shi, fa auha ila abdihi ma auha, sai yi wa bawansa wahayin abin da ya so ya masa wahayi. Sai ya karanta masa. Shi Malam Abubakar Gumi ya tafi cewa wahayin farko ne wannan abin ya faru, sai ya karanta mishi wannan ayoyi guda biyar na farko a cikin Suratul Qalam, sai ya masa wahayinsu. To kaga mala'ika, manzon Allah ya ga mala'ika Jibril, ya gan shi a siffar shi. Don haka inda wani shedani zai zo masa, to zai gane cewa kai, wannan ai ba shi ba ne ba yake zuwa wurina. Mun fahimci hikimar? To wannan kaga shi ma yana ƙara amintar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san mala'ika Jibril wanda shine ke kawo mai sako, kuma ya waye da shi. To sannan kuma ba a nan ne ba kawai ya taɓa ganinsa. Don haka Allah ta'ala zai mai da martani. Na'am, sannan ba a nan ne kaɗai ya taɓa ganinsa ba shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma Allah ta'ala zai mai da makafiran Makka martani cewa dan menene za su ce manzan Allah ba gaskiya ya zo da ita ba, bayan ya ga mala'ikan nan ko mala'ikan ya kawo mai sako? Me ya sanya ba za su yarda da abin da ya faɗa ba? Allah ya ce ma ka
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى.
Wala qad
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata gaya masa ƙarya ba akan abin da ya gani. Zuciyarsa bata gaya masa ba, zuciyarsa ta riya masa cewa ga mala'ika ba. A'a, ya gan shi mubasharatan da idanuwansa. Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu ku mutanen Makka kuna jayayya da shi ne Akan abin da ya gani kuma manzon Allah ya ga mala'ikan nan, wa antum la tarawnahu, ku kuma ba gan shi ba. To tunda ya ce muku ya ga mala'ika ko mala'ikan nan ya kawo mai sako, sai ku tsaya kuna jayayya da shi. To sai Allah ya ce wala qadara ahu nazlatan ukhra. Ba kuma wannan karan ne kawai manzon Allah ya ga mala'ika Jibril ba. Allah ya ce lalle haƙiƙa ra'ahu, ya gan shi, ai ra'a Jibril ara suratihi, ya gan shi a surarsa ta mala'ika, nazlatan ukhra, a wani karan bayan wannan karan. Wa kanat hadhihi al-marra ba'da mansarfihi min makanil mukalama allazi farada alayhi fihi as-salawat al-khams. Falamma tawajjaha nazilan ra'a Jibril wa zalika lailatul mi'raj. Mala Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahamarsa, yake cewa to wannan karan na biyu da manzon Allah ya ga mala'ika da idanuwansa shine lokacin da ya dawo bayan ya yi magana da Allah subhanahu wata'ala, ya karɓo sallolin nan guda biyar daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Bayan ya dawo sai ya zo sa mala'ika Jibril cikin siffar shi ta mala'iku. To wannan shine karo na biyu wanda ya ga mala'ika Jibril a siffar shi ta mala'iku. A ina ne ya gan shi? Alƙur'ani ya ce inda Sidratul Muntaha, ya gan shi a wajen wata magariya wadda ake cewa magariyar tuƙewa, lamma usriya bihi fis samawati, lokacin da aka yi Isra'i da shi, lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi ɗin a lokacin nan ne ya dawo a wani wuri da ake ce ma inda Sidratul Muntaha, inda magariyar tuƙewa take. To a nan ne ya sake ganin mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Inda ha jannatul ma'awa, a wannan wuri inda take ita wannan itaciya jannatul ma'awa, akwai wata lambu ko gona, al-ma'awa abin jemawa, ay ta'awi ilaihal mala'ikatu, mala'iku suna shigarta, wa arwahu shuhada awil muttaqina, da ruhin shahidai da kuma sauran bayin Allah masu jin tsoro. Ba wannan aljanna ake nufi ba. To a wurin tana cikin wani lambu ne wanda wannan lambun mala'iku da mutanen kirki da shahidai suna shigan lambun. To a nan ne manzon Allah ya ga mala'ika Jibril wajen wannan itaciya wadda ake cewa magaryar tukewa. Ita wannan magaryar tukewa a sama ta bakwai take. Me yasa ake ce mata Sidratul Muntaha? Domin duk wata halitta ta Ubangiji iyakarta nan wurin, wadda take kusa da Ubangiji, ba wata halitta da ke wuce wannan wurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Da aka shi kansa mala'ika Jibril da ya je da manzon Allah da suka zo nan wurin, sai ya tsaya nan wurin, ya ce wa manzon Allah, to kai ka wuce. To kai wa? Ya ce mu iyakan mu nan, ba wani wanda ya taɓa wuce nan wurin. To shi yasa sai ake ce mata Sidratul Muntaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga 'ya'yanta, ita magariyar girman su ya kai girman tulu. Magariya ta nan girmanta ya kai mi idan kika to ita waccan kamar girman tulu ce. Sannan ganyenta ya ce ya kai faɗin kunnen giwa, ganye guda. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ita wannan magarya ta tuƙewa. Allah ya ce mai idh yaghsha sidra.
إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha. A wani lokaci ne ya ga mala'ika a wurin? Allah ya ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha, yayin da wani iko na Ubangiji ya lulluɓe ita wannan magariya lullubewa. An ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya ga magaryar lokacin, sai ya ga abubuwan da suka lullaba wannan magarya din. Shi ne Malam Abubakar Gumi ya ce min ɗairin wa gairihi, sai ya samu tsuntsaye da waɗansu abubuwa wanda Allah ta'ala ya so a lokacin nan su hau bisa wannan magarya, sai ya gansu. Amma a wani wuri, a wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ya zo kawai da can ya wuce ya ganta da 'ya'ya da ganye. To amma lokacin da Allah ya so wannan iko nashi ya lulluɓe wannan bishiya, sai ya ga kawai ta canza, ta canza, yanzu 'ya'yanta sun koma na abu wannan ya sunan shi, sun koma na ba gold ba, ba kuma silver ba, sun koma waɗansu na yaƙutu da abin ga haka, sun koma haka, ta canza, ta yi wani irin kyau ita bishiyar. Shi ne ma'anar iziyar sidar ta mayar sha. Allah ya ce ma zagal basaru wa ma daga, idanuwan manzan Allah ba zagi suka yi ba, abin da ya gani ɗin nan ya gani. Ai ma zagal basaru minan nabi sallallahu alaihi wasallam, idanuwansa ba zagi suka yi ba, ba idanuwansa suka nuna masa abin da ba shi ba ne ba. Wa ma daga, ai ma mala basarahu an mar'ihi al-maqsud lahu wala jawazahu tilka al-layla. Sannan kuma idanuwansa ba su wuce gona da iri ba, ba su nuna masa abin da ba shi ne ya gani ba, ba abin da yake nufin ya gani ba shi ne. Ka san wani lokaci idanuwa sai su ƙawata maka abu sama da yadda abin yake, to ba shi ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba wai wannan bishiya kaɗai ba, Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. A wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ayoyin Ubangiji masu girma, ya gansu a wannan tafiya masu ban mamaki, duk an nuna masa a wannan tafiya da aka yi da shi ta Isra'i da Mi'raji. Daga ciki akwai ganin mala'ika Jibril da ya yi a siffar shi ta mala'iku, ya ce ya ga mala'ika Jibril yana da fuka-fukai 600, 300 a hannun dama, 300 a hannun hagu, haka ya gan shi. To kaga wannan ai abin mamaki ne. To wannan ganin da manzon Allah ya mala'ika Jibril, ɗaya lokacin wahayi a nan duniya, ɗaya lokacin da ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi a bakin bishiyar Sidratul Muntaha. A waɗannan wuraren guda biyu manzon Allah duk ya ga mala'ika ne a siffar shi ta mala'iku. To kuma shi ne biyu karo biyu kawai da manzon Allah ya taɓa ganin mala'ika a siffar mala'iku. Amma duk sauran zuwan da mala'ika Jibril ke masa yana zuwa a siffa ta ɗan adam ne, yana zuwa a siffa ta mutane ne. Amma wannan biyun ya zo mai a siffar shi ta mala'iku a farkon lokacin da aka kawo masa wahayi kamar yadda muka ji a nan duniya, sai kuma lokaci na biyu lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Isra'i da Mi'raji wata tafiya ce da aka yi da manzon Allah, mun yi bayanin ta san lokacin suratul Isra. Aka zo aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je sama ta ɗaya, sama ta biyu, har aka tsallaka sama ta bakwai, har aka je Sidratul Muntaha, ya ce masa ya wuce, shi kuma mala'ika Jibril ya tsaya nan wurin, ya je ya dawo, sannan ya dawo da shi. Duka wannan ya faru cikin dare guda kafin asuba, har an je an dawo, har an je an dawo. Alhalin tafiya daga nan zuwa sama ta farko tafiyar shekara 500 ce, daga sama ta biyu zuwa ta uku 500, daga ta uku zuwa ta huɗu, duk tsakanin sama da sama shekarar tafiya 500 ce. In yanzu za a tada jirgi misali a ce ya tafi, sai ya shekara 500 bai je ba. Eh, mai zai kare misali a ƙara. To amma aka yi tafiyan nan da manzon Allah cikin dare guda, aka je aka dawo. Lokacin da manzon Allah ya tashi da safe ya ba da labari, ya ce jiya an je da shi Baitul Maqdis, ƙasar Sham ne. Ko a doki in za a tafi a lokacin ko raƙumi, wata guda ake yi, wata guda ake. Amma shi daren manzo Allah ya ce an je da shi nan wurin, ko nan ka ce an je da kai an dawo da kai, a lokacin ƙaryata ka za a yi. To amma shi da aka je da shi ɗin ma ba nan aka tsaya ba, sai ce sai aka yi sama da shi, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har ta bakwai, kuma aka dawo da shi wannan daren.
Aka zo da shi nan Sham inda Baitul Maqdis yake, sannan kuma aka ɗauko shi aka dawo da shi gida. In ba mai imani ba zai yi da wannan? Su lokacin da manzo Allah ya faɗa suka ce kai, to da dai ma dai kamar za mu ɗan yadda, amma dai wanzu wannan bayanin da kai gaskiya ba mu yadda ba. Shi sai na Abubakar baya nan ma ya ba da labarin, sai waɗansu suka zagaya suka ce masa na Abubakar, kai, abokin nan naka fa gaskiya abin nashi ya fara yin yawa. Sai na Abubakar ya ce me ya ce muku ne? Ya ce mana kaji kaji inda aka je da shi, cikin dare guda an je an dawo. Sai na Abubakar ya ce in dai shi ya ce muku ya ci, ya ce wallahi ni na yadda. Bai ji daga bakin manzan Allah ba, amma ya ce in dai manzan Allah ya faɗa to ya yadda. Nan ne ya samu wannan suna na As-Siddiq. Nan ne ya samu suna As-Siddiq. Ita Aisha matar manzan Allah take cewa suna gado ɗaya ranar da manzan Allah, amma har an je da shi an dawo da shi bata ma sani ba, sai da ya dawo zo ya gaya musu. To kaga wannan akwai cike a cike yake da ikon Allah da kuma kudura ta shi. To a wannan tafiyar Allah yake cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Lalle haƙiƙa manzon Allah a wannan tafiya da aka yi da shi ya ga ayoyin Ubangiji masu girma. Saboda an shiga wurare da yawa da shi, an je wuta da shi, an shiga aljanna da shi, ya ga 'yan wuta ana musu azaba, ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga annabawan Allah wanda suka wuce, ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Baitul Ma'mur wanda muka yi magana shi jiya. Ji ya gansu a wannan tafiya da aka yi da shi. Da haka ya ga ayoyin Ubangiji masu tarin yawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. To kaga wannan shine channel ɗin da Alƙur'ani yake zuwa manzon Allah. Yanzu a nan ciki menene abin shakku a ciki? Babu wani abin shakku a ciki. Da haka wannan zai ƙara wa mai imani yaƙini cewa wannan saƙon yadda ake kawo shi daga sama zuwa manzon Allah, to tsari ne mai kyau wanda wani ba zai iya ɓalla shi ya bi tsarin ba ya cusa wani abu. Tsari ne amintacce waɗanda ke harkar masu ha'inci masu amana ne, ba ha'inci a ciki. Da haka duk saƙon da aka kawo manzon Allah tabbas daga wajen Allah yake, ba wani kutse da aka yi. Kusa ana kutse ko? To ba a yi kutse cikin wahayin Allah ba, ba a yi kutse cikin wahayin da yake zuwa manzon Allah ba, a yi kutse ba. Allah ya tsara hanyar da waɗannan matakai wanda aka yi mana bayanin su. Shine shi wanda ake kawo masa saƙon amintacce ne, ba zai ƙare ba. Shi wanda yake kawo saƙon amintacce ne, yana da ƙarfin da wani ba zai iya tare shi ba ya karɓi saƙon ko ya canza masa saƙon. To wanda ya yarda da wannan tsarin a haka shine musulmi, wanda kuma wannan kamar yadda nace zai ƙara ma duk mai imani natsuwa da cewa eh, tsarin da ake bi a kawo saƙon tsari ne amintacce, da haka ba kutsan ayoyi wanda suka shigo wanda ba daga wajen Allah suke ba. Allah ta'ala ya shirya da mu. To bayan da Allah ya mana wannan bayani na tsarin da ake bi wajen kawo saƙo, to inda za mu tashi a gobe zai mana bayanin abubuwan da kafiran Makka suke bauta mawa na gumaka a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara wannan da'awa tashi. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 19 kenan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman abin da ya shafi al'amura na tsaro ɗin nan, abin yana ta ƙara taɓarɓarewa. Mu daure mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Waɗanda aka ɗauka, aka sace su, aka tsare su da zimmar cewa sai an biya kuɗi a sako su. Allah muna roƙonka, Allah ka sanya musu mafita. Allah ka maido da su zuwa ga iyalansu cikin aminci. Akwai wani bawan Allah da yanzu Malam Bature yake gaya min shi ma an ɗauke shi akan hanyar Jibiya. Malam yawa Bishir ƙanin Malam Usman Ma'azu, wanda barayin da suka ɗauke suna maganar sai an ba su miliyan 8. To muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, Allah ta'ala ya maido shi zuwa ga danginsa da iyalansa cikin aminci. Duk inda yake Allah ta'ala ya tsare shi. Ire-irensa waɗanda aka riƙe, Allah muna roƙonka Allah ka sanya musu mafita, Allah ka maido su zuwa ga dangin cikin aminci. Waɗannan miyagun mutane Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Akwai labari wanda ake yaɗawa cewa shahararren ɓarawon nan na daji wanda yana cikin hatsabibai, wanda ya daɗe yana ta'addanci a ƙasar nan, Dogo Gide, akwai labaran da suke cewa an kashe shi, amma har yanzu gwamnati bata tabbatar da labarin ba, sannan kuma ba a iya samun waɗansu hanyoyi na majiyoyi masu ƙarfi wanda suka tabbatar da labarin ba. Amma dai labarin ya yaɗu, ana cewa an kashe shi. To mu muna fatan Allah ta'ala ya sa hakan ya zama gaskiya. Muna fatan Allah ta'ala ya sa hakan ya zama gaskiya. Domin wannan mutumin jihar Niger, jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar Zamfara, musamman waɗannan jihohin ba jihar da bata ɗanɗani ta'addancinsa ba. Mutum ne wanda yake ɗan ta'adda, sannan kuma yana yin alaƙa da waɗansu ƙungiyoyi masu da'awar tabbatar da shari'a ko wani abu kamar haka nan, kamar Boko Haram, yana yin alaƙa da su, musamman wajen satar yara 'yan makaranta. So akwai ɗan haɗin gwiwa wani lokaci tsakanin shi da su. Su ɗan ta'adda ne ba ɗan ƙarami ba, ya yi ta'addanci kuma iya ta'addanci. To kamar yadda na ce, labarin bai zama gaskiya ba, ba a tabbatar da shi ba har yanzu labarin. Amma mu dai muna addu'a, muna fatan kuma Allah ya sa labarin ya zama gaskiya. Ba ma shi ba, duk wani ɗan ta'adda wanda ya addabi al'umma cikin dajin nan, irin su ya sunan mutumin nan na Sokoto, yawwa, Bello Turji, da irin su Adamu Aliero, da su ɗan ƙarami da makamantansu, da wani ɗan ta'adda da ya fito kwanan nan Jankari, wanda shi har bidiyo ya yi yake nuna ma duniya cewa shi ɗan ta'adda ne, kuma suna nan kan bakansu na kashe mutane da satar mutane. To Allah ka san su, Allah kai mana maganinsu, Allah kare mu daga sharrinsu. Su kuma hukumomi wanda su ne Allah ya ɗora ma alhakin kare jinanan bayin Allah, to Allah ya dawo da hankalinsu da tunaninsu ga wannan matsala ta tsaro, su ba ta muhimmancin da ya kamata a bata, a ɗauki matakai ƙwarara, matakai na gaskiya don ganin an kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Abinda zai baka mamaki, a ce ƙasa kamar Najeriya mai sojoji, mai 'yan sanda, 'yan sandan ma akwai MOPOL, mai civil defense, ga DSS, waɗanda duka gwamnatin Najeriya ta kashe maƙudan kuɗi wajen horar da su, ga makamai kala-kala, jiragen sama, har dai akwai jiragen sama wanda suke kontrolin kansu. Amma kuma a haka a ce waɗannan 'yan tsirarun ɓarayin wanda su ba su je sun sami irin wannan training ɗin ba, kuma yadda za ka gane ba su da wannan training ɗin, harbi in suka zo wuri sai su yi harbi kan uwa da yanzu nan yana iya zuwa iske mutum 30 ya ta harba bindiga ya kasa samun mutum ko ɗaya. Kaga ba ƙwarewa. To amma cewa irin waɗannan mutanen su ne suka gagari sojojin Najeriya da sauran jami'an Najeriya sama da shekara 16 ana abu guda an kasa magance wannan matsala. Abin akwai ban takaici. Kuma duk mai hankali zai fahimci abin nan ba da gaske ake ba. To addu'ar da muke, Allah maido hankalinsu su ɗauki abin nan da gaske, su yaƙin nan da gaske, a yi da gaske, sai Allah ya taimaka sai abin nan ya zo ƙarshe. Amma kashe mutanen ya yi yawa. Kullum kuɗi ake ɗauka ana kaiwa daji, miliyoyi a ɗauka a kai daji, kullum kuɗi ake ɗauka ana kaiwa daji. Har ma waɗansu suna cewa kamar ba yanzu ɓarayin nan ma sun daina bin shanu, yanzu mutane suke bi saboda an fi samu da mutane. In ka ɗauki shanuwa za ka ce kawo ba kuɗi, amma da ka samu mutane ka kama sai ka ce miliyan 8. Yanzu wannan bawan Allah da aka ce miliyan 8, in ba a sannu ba Sai an kai wani abu, ko ba su kai miliyan 8 ɗin ba. To mutum nawa irinsu aka kama? Wallahi waɗansu ana kama su ma ba a sani su je su kai kuɗin su an so mutanensu. Har ya kai ɓarayin nan yanzu kuna kallo bidiyo suke da kuɗi. Ɓarawo ya sanya kuɗi a jeran naira dubu dubu, ga su nan bandir bandir, daga ƙasa sun kamo haka, ya zauna bayansa yana bidiyo yana nuna ma duniya cewa ga kuɗin fansa an kawo mashi. Ya yi bidiyo ya turo duniya ta gani. Amma duk a cewa ba za a yi tracking wannan mutumin a gano inda yake ba. Duk da mun san cewa duk wani ɓarawo da ke Najeriya, duk wani ɓarawo da ke dajin nan, wallahi an san inda yake. An san inda yake. In dai har 'yan jaridu da malamai masu bincike, rubutun da Murtala Ɗan Fodiyo University yake yana nan har yanzu. Ya yi rubutu, research ne ya yi, I am a bandit, suna research ɗin shi. Ya wallafa ɓarayin da ke cikin dajin nan da wuraren da suke, kai waɗansu ɓarayin har bindigogin da suke da su ya rubuta. Ɓarawowa ne yana wuri kaza, a dabar shi akwai mutum kaza, suna da bindiga kaza. So idan mutane wanda ba jami'an tsaro za su iya wannan binciken su kama irin waɗannan bayanan na ɓarayi, ai kun ga ba zai yiwu ba a ce mana jami'an tsaro ba su da irin waɗannan bayanan. To inda an san inda suke, me ya rage? So muna addu'a Allah ya maido hankalinsu su yi abin da ya kamata. Amma wannan abin in ba a yi da gaske ba, yanzu kun ga muna cewa shekara nawa, shekara 16 ko wani abu kamar haka. To Allah kaɗai ya san inda wannan abin zai tsaya, in dai ba ta yi tsaye an taro shi ba. Domin yanzu bandit ɗin nan 'ya'yansu ma su ma bandit ne. So ko an kashe iyayen, 'ya'yan za su taso. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Allah ya mana maganinsu. Allah ya mana maganinsu. Allah ya ba hukumomi jajircewa da ɗaukar matakan da ya kamata don a kawo ƙarshen wannan abu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.